أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا هم النبيين والمرسلين هم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلة إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو أتت به علينا كل ما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بوللك وكرمك يا الله الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض. أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعذري والتاتي به بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta biyu a cikin sura ta 34, ita ce suratu Saba'i, wanda shike mun riga mun gabatar da bayanin farkon surar. Tana ɗaya daga cikin sura ta huɗu wadda ta haɗe ni'imar duniya da lahira, da suke duk sura wadda ta tashi da lafzin alhamdulillahi, to wannan surar ta game ni'imar duniya da ni'imar lahira. Saboda haka shi na Allah ka gaya mana cewa Allah nan watan wanda ya kamata mu gode ma, wanda suke godiya ta tabbatar mai a duniya, godiya ta tabbatar mai a lahira. Sannan wanda shi ne gwani mai hikima, shi ka yi mura bayanin cewa shina daga cikin gwanantaka Allah. Ya alamu, Allah ya san ma ya riju abin da ka shiga, ma ya rakulu abin da suka shiga fil a cikin ƙasa, kama in kamar ruwa wa gairihi da wani ruwa. Dukan abubuwan da ka shiga cikin ƙasa Allah ya san su. Ƙasa ta tara abubuwa masu yawa waɗanda ta tara, ba ruwa ɗaya ƙasa ta tara ba. Duk wani ma'adini wanda aka sarrafawa mai yawa ana fitar da shi cikin ƙasa, kamar misalin irin coal, irin gold, irin fetur, duk waɗannan abubuwa duk ana fitar da su cikin ƙasa ne. Saboda haka ni'imomin da Allah ya susa a cikin ƙasa ba su ƙidan yawa. Ya kamata mu gode ma Allah. Wa ma ya karju, sannan da abin da kuma ka fita, Allah ya san abin da ka fita min ha daga cikin ƙasar, wato kanabatin kamar tsiri wa gairihi da wani tsiri, su ma dukkan waɗannan cikin ƙasa suka hita, wanda suke mun riga mun sani su ne rayuwar duniya. A rayuwar duniya shine tsiri. Duk ƙasa wadda Allah ya, duk wurin da Allah ya ba da ƙasa wadda aka shuka tsiri shi hita, wannan ƙasar duk duniya Allah ya bata arziki ya yi na kowa, sai dai in bata sa ta sarrafa shi ba. Saboda haka muna godiya Allah. Wa ma yanzilu, Allah ya san abin da ka sauka, wato kuma shi ya halicce shi, mina sama'i daga sama, min rizqin na arziki. Wa anzalna mina sama'i rizqa, Allah ce mun saukar da arziki daga sama, wa gairihi da wani arziki, abubuwan da ka saukowa sama Na daga cikin ayoyin Allah waɗanda ba su ƙidayewa, wato ba mu san ya kasu ba. Wa ma ya arju, sannan da abin da ka takawa, ya tsura ka takawa fiya a cikin sama, wato min amalin na aiki na mutanen kirki da yake shi ka takawa sama, aikin ƙwarai. Don mutumin da ya aikin ƙwarai, idan ka yi sallah, sallar nan taka kana ganin ka yi ta a ƙasa, wannan sallar za a ɗauke ta a yi sama da ita. Idan sallar nan taka ta yi kyau, za a wuce da ita a kai ta wurin aji tana nan sama, ana nan ana tattara ma ita, ana tattara ma ita, ana tattara ma ita, har ranar da Allah ya ma cikawa ka je ka iske alheri. In ko ba ta kware ta ba, wato ba za a taka da ita ba. Da an taka da ita za a ji wani irin wari kamar dungi, a ce mina na ka wari wannan, a ce wai sallar wani ta aka tasko, a ce ai ba a sallah ce ba, sai a dawo da ita a je ma a mika ga huska. Allah shi kiyaye mu. Wa gairihi, da wani wannan. Wa huwa rahimu, Allah shine ar-rahimu, mai jin kai, li auli bi awliyaihi, wato ga masoyansa. Allah ka samu cikin masoyan Allah. Allah shine mai jin kai bi awliyaihi, da masoyansa. Al-gafuru shine mai gafara lahum, ga masoyansa. Allah ka samu cikin su. Allah ka gafarta mana. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تاتينا الساعة قل بلى وربي لتاتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah madaukakin sarki har yau da yana muna bayani wato abin da kafiran Makka da sauran kafiran duniya suka faɗi kullum, abin da suka cewa dai, wa qala alladhina kafaru, waɗannan da suka kafirta sun ce wato la tati na sa'atu, alƙiyama ba za su zo muna ba. Wai su kullum dai ganin suka yi, ya za a yi a ce a mutu a tashi, wato ya an tashi rayuwa manin cin iciya ga mutumin kirki, su ganin suka yi ba za ta yi ba, saboda ko ganin sun an daɗe ana mutuwa na ba su ga an taso ba. A waɗannan su yi kuskure, ai ko daga tsirin ƙasa suka diba sun sa akwai alama ana mutuwa a tashi, sai ga an ɗibi tsiri an je an shuka, an ya tsiro, ya girma, ya an ɗebe an ci. In ka koma wani lokaci za ka iske ya dudduge ko alama ta babu. Ai ka san alama ta nuna ana tashi. Duk waɗannan alamomi na, amma dai su suna yin wannan don istihza'i ga manzon Allah. Kullum abin da kuce to ka ce alƙiyama na tashi, yaushe ne za ta tashi? Ta tashi mu gani mana. Wannan su kuma bani Isra'ila da suka tambayi manzon Allah, su ko su yi mai tambayan nan don su gane shin gaskiya ne annabi na ko ba annabi ba ne, domin sun gani a cikin littafin su a Taura cewa lalle lalle babu wanda ya san sa'a, wato ranar alkiyama za ta tashi sai Allah. Su ko sai ta mai yoshi alkiyama za ta tashi? Annabi ce musu ba wanda ya san lokacin tashin su ta Allah. Su ce to lalle annabi ne, lalle annabi ne. Su ko waɗanga a su kwata-kwata ba ta tashi. Su tambaye su ta dindindin ta ba ta tashi. Allah ya ce kullahu, ga ya musu. Duk sun ce la ta tilar sata, ba su ansa da irin abin da ya kamata. Bala, ka ce musu a'a, ko alama tana tashi mana. Warabbi, na rantse da Ubangiji na. Kaga misali ka'idar masu arbiya, idan aka zo da nauyi watan wurin magana, to idan an ba da ansa da nauyi ga ka'idar masu arbiya, sunansa isbati. Sunansa isbati. Sun ce la ta na sa'ata, ba haka la ta na sa'atu. Allah ya ce ma annabi qul bala, ce musu alƙiyama tana tashi, kuma warabbi latatiyannakum, na rantse da Ubangiji na alƙiyama ta za ta zo muku kuma girshi bagatatan. Alimul gaibi, Ubangiji na masanin fake, Bil jarri alimul gaibi, dan an ce bil jarri wato sifatun sifa ne, wato shi gaibi nan sifa ne ga alimi. Warrafu in an ka ɗauki aka karanta shi rafa aka ce alimul gaibi, in an ce alimul gaibi da kasara bil jarri jarra, wato sifa ne ga rabbi din can. In ko an ce warrafu da rafa an ce wato an ce alimul gaibi, shi ko mubtada mubtada ne, mubtada ne, khabar mubtada kai, khabar mubtada ga hana sai khabar mubtada, labarin mubtada ne. Ani huwa alimul gaibi kenan, shine masanin fake. An lura wa allamin, haka nan an karanta allamin shi ma bil jar jarra, madadin alimin ɗin nan a ce allamin ga wata kira kamar kira karafin an hamza kenan, suna cewa allamin, to shi ko don mubalaga. La ya zubu anhu misqalu zarratin, misqalu zarratin ko gwargwadon ƙwayar komayya, ma'ana ko gwargwadon ƙwarar buburwa, ko gwargwadon ƙaramar tururuwa, komai zaman ko da abu ya zama haka nan zama kaɗan, la ya zubu ba shi kuwa, wato yana na la ya jibu ba shi kuwa anhu ga Allah, wato shine misqalu ɗin wanda zarratin ko da ainihin iyaka ta nauyin ƙwara a zarra, wato a zarratin nan mala ya ce a zigari namlatin, ƙaramar tururuwa, mahi ƙaramci cikin tururuwa wadda ta yi kowa zama ɗan kaɗan ɗan ƙarama, to ita aka ne nan. To ko da abin da ya hita nan ya kawo daga cikin abin da aka bin sata da zarratu. Zarratu wasu na cewa abin da aka ce ma zarra ƙwayar komayya, ina buburwa, in ka diba ɗan hakin nan na buburwa, in ka dibi ɗan hakin nan nashi na kai, in ka kwance shi za ga ɗan baki wanda kai ma sai ka diba da kakan ganai, to wannan shi ma ana ce mai zarratu. Wato ita zai zarratu misali na abin da ya kowane abu zama ƙarami, to ko abin da ya zama ƙaramin ƙarami bai hukuwa ga Allah, kuma ba wai ƙasa ba, fi samawati cikin sammai shike, wala fil ardi ko cikin ƙasai shike, duk ba shi hukuwa ga Allah. Wala asgara bale mahi zama ƙarami min zalika daga ƙwaya azzarrar can, wala akabar ko abin da ya girma min zalika daga ƙwaya azzarrar can, kowane iri na, illa fi kitabin mubin, wace Allah ya san da shi kuma yana can an rubuta fi kitabin a cikin littafi mubinun bayyananne, shine bayyinun bayyananne, huwa Allahul mahfuz, shine allo abin tsarewa. Allah ya yi wannan kuma liyajziya
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wannan kiyamar da kuka gane kuka cewa ba ta zuwa, ba ta zuwa, za ta zo. Zuwan kiyama ko liyajziya lazina amanu, don Allah madaukakin sarki ya sakanka fiha a cikin alkiyaman nan ga allazina waɗannan amanu da suka yi imani suka ba da gaskiya wa amilu salihat suka aiki mai kyau, don Allah ya saka musu. Ulaika waɗancananka masu wannan sifar lahum magfiratun, suna da wata irin gafara, magfiratu ya zo da ita nikira, wa rizqun kuma shi zuwa da wani irin arziki ya zo da shi nikira, karimun babba, wani irin mai girma, wato wani irin arziki na da wata irin gafara waɗanda ba su da iyaka wurin Allah. Allah ɗaya san su. Wato shi arzikin nan hasanun, wato mai kyau, fil jannati a cikin aljanna. Ka gani, wato sakamakon mu'minai kenan. In alkiyama nan ta zo ba za a shiga aljanna ba sai an tai alkiyama. Wato don haka ashe kaga idan ba a tashi alkiyama ba za a shiga aljanna ba. So sun san ba su shiga aljanna, don haka suka ce ba a tashi alkiyama. Wallazina sa'u fi ibdal ayatina, waɗannan da suka tafi fi ibdal a cikin banna ayatina ayoyinmu, waɗanne ayoyi? Shine alqur'ani. Wa husira ayatun, an ambaci alqur'ani ayatu, shine daga cikin sunayen alqur'ani.
Mu'jizina, wato waɗannan da suka masu kaddarta gajiyewa mun ji Allah. Wa fi qira'atin hunanan wahima yati, ga abin da zai zowa, wato ana cewa mu'ajizina madadin mu'jizina, ai muqaddirina, masu kaddarta ajizina gazawan mu, aw koko musabiqina, waɗanda haka ne suna iya tserewa lana gare mu, wai hutuna bale su kucce muna, lizan nihin don zaton su Allah ba asa babu tashin alkiyama, wala iqama, babu kuba, duk akwai su. Ulaika, su ko waɗanda masu gazewa mi a gare su, Allah ce lahum azabun min rijz, suna da wani irin azaba min rijizin, azaba mai tsanani, sayyul azabi, mai mummuna azaba, alimin, wato abin sa maraɗi mai yawan raɗaɗi, mu'lamin, abin sa maraɗi, bil jarri, da jarra nan ga alimin ɗin nan, wato shizan, wato ya bi rijizin din kenan, bil jarri ya bi rijizin kenan, warran koko da raf'a, duk dai da raf'an da jarra duk dai sifatun sifa ne li rijizin ga rijizu. Da haka ne ai mai rawa an ce alimun din can shi ko shi bi azaba, lahum azabun, to suna da azaba. To kaga an ce ya zo da rafa alimu, lahum azabun alimun, wato suna da irin azaba abin sa maraɗaɗi, wa azabin da azaba. Wayar lazina
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Na hikimar Arabiya bil jarri war raf'i sifatul lirijizin wa azabin, wato sifatul lirijizin shi bi bil jarri, sifatul liraf'i shi ko sifatun li azabin, sifatul li azabin shi bi arrafu shi ko. To ana ce da shi lafun wa nashrun murattabun ga ka'idan masu Arabiya. Wa yara alladhina utul kitaba, alladhina utul kitaba malamai kenan, wa yara su kan suna sanin wato mu'minu Ahlul kitabi, wato mu'minan mutanen ta Ahlul kitabi, ka Abdullahi ibn Salami, kama Abdullahi dan Salami, babban gwarzo cikin Ahlul kitabi, wanda cikin shi na ci a gaba ga cikin waɗanda suka gazganta manzon Allah tsakanin shugabannin Yahudawa, ya gazganta manzon Allah, sun so su kunyata manzon Allah. Wani babba daga cikinsu ya yi zina, da ya yi zina sai suka yanke mai hukuncin kisa. To sai da suka yanke mai hukuncin kisa, sai wanda aka zo a yanke hukuncin kisa shi ko wanda ba irin ba ya da suka ɗauko maganar suka kawo ma Annabi sallallahu suna gana Abdullahi dan Salamu zai kare su, Abdullahi dan Salamu ya kare su, ya goyi bayan gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan mai gaskiya shi, saboda haka duk inda za a magana, in dai mutum mai gaskiya na sai ya mutu. Saboda duk inda aka kawo sifan malamai na Ahlul kitabi, Abdullahi dan Salam yana daga cikin waɗanda za a kawo wa. Ya taɓa zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tambaya dubu dubu. Malami ne ya haddace a Taura, wanda suke ya zo ya ta tambayi manzon Allah, duk abin da ya tambayi manzon Allah sai da ya bashi ansa har tambaya dubu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ko ina sai an ambatai allazi suna cewa su kan sun san allazi unzila ilayka, abin nan da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, ayil qur'ani, shine alqur'ani, huwa shi alqur'ani, huwa cewa huwa ɗin nan ga ka'ida wato fadlun rabewa ne, wa huwa alhaq, alqur'ani nan shi gaskiya ne, wa yahdi kuma tabbas shina shirawa ila siratin zuwa ga tawarki, dariqin tawarki al'azizi, wato dariqin tawarkin al'azizi mabuwayi, alhamidi abin gode ma shine Allah, ayillahi shine tawarkin Allah, zul izzati ma'abuci izza buwaya, al-mahmudi abin gode ma shine Allah. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Har yau dai jayayyata. Wa qala alladhina kafaru, kahiran da ya hayyau, kahiran Makka sun ce, wato ai qala ba alahu sace sun ce ala jihati ta'jibi, bisa ga ainihin wato huska ta atta ajibi, wato mamaki. Sun ce libalin ga sashe, wato huska ta mamaki, wato ganin abin awa bai yiwa. Sun ka ce a'a, wato hal nunabbi'ukum, hal nadullukum ala rajulin, wato kuna son in gwada muku ga wani namiji, huwa Muhammadu, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yunabbi'ukum, wai shi shina gaya muku, yukubirkum, shina gaya muku, annakum, cewa ku wai idza muziqitun, idan an ka kashe ku, wato an ka dudduge ku, kuka koma kuka rube, bayan kun rube kuka narke, bayan kun narke kuka koma kuka sade da ƙasa, kuɗi aka kace ku, kuka yi dugu-dugu ko kuka haɗe da ƙasa, kullum mummazakin, dukan kekkecewa, bi ma'ana tamzikin kekkecewa, wai wai innakum ku lafi kalkin jadidin, za ku sake dawowa cikin halitta jadidin sabuwa. Wannan mai sauƙi ne ga Allah. Allah ya ce musu a'a, wai suka ce ma ‘yan uwansu nan, suka ce wai shi to shi Muhammadu shi aftara a aftara ke asali ne a aftara.
أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Allah maɗaukin sarki har yau dai a cikin maganarsu suka ce shi Muhammadu shin wai abtara bi fatah hamzati, abtara lil istifhami, don istifhami na mamaki, wasa gana nan malai nan an wadatu, wasu guni an wadatu bi hada da hamzatun nan ta, wato bi wanda hamza ta istifhami an hamzatul wazi, daga hamzatul wazi, don a abtara ne sai aka wadatu da hamzatul istifhami, aka ce abtara. Shin yanzu shi Muhammadu na harko dai wato shin ya da ƙarya ne, wato alallahi ya da alallahi ga Allah kaziban ƙarya ne fi zalika, a cikin waccan magana tashi da cewa in mun mutu za a sake tada mu a mai da mu cikin rayuwa sabuwa. An bi hiji na koko a'a akwai alamar dai, koko shin dai shi shina da alamar hauka, eh, an bi hiji na koko shina da alama, wato ko dai akwai alama, shina dai da alamar rauni hankali, jununun, wai shina da hauka, takayyala bihi zalika, wai haukan nan ce ka gwada mai wannan, ita ta haukan nan ka gwada mai haka. Wa qala ta'ala, Allah ya ce musu bal ya laisu Muhammadu alladhina la yu'minuna, waɗannan da ba su ba da gaskiya bilakirin lahira almustamilat, wadda ta taro alal ba'as ga tashin alkiyama, wal azabi da azaba, wato waɗannan mutanen fil azabi suna cikin azaba fi an ka tai lahira, wa dalali suna cikin bata, alba'idi batan da ba a dawowa. In ka ji an ce allalal ba'id, an tafi ba a dawowa, ba wurin dawowa, an alhaƙi daga gaskiya fi duniyar duniya ba su dawowa, sun tafi, to ba ne ko ya ce su afalan yarau.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Yace Allah ya ce afalan yarau, shin waɗannan mutanen shin ba su dibi, wai ba su gani, ba su diba, afalan yanzuru ba su diba ila ma baina aidihin, wato zuwa ga abin da aka gabanin su, wa ma khalfahum da abin da a bayan su, ani ma fawqahum wa ma tahtahum, ba su dibi zuwa ga sama da ƙasa, shine mina sama, shine sama, wal arli, kaga an ce ma baina aidihi wa ma khalfahum, min ɗin nan tazan albayaniya kenan, wato mina sama ita ce sama, wal arli da ƙasa. Shin ba su dibin waɗanga, ba su gani? Shin inna kasib bihimul arla, Allah ce idan muka kiswance musu ƙasa, eh, inna sha, wato idan muka ibnana, idan muka kaso Na kasib bihim Allah. Allah ya ce in muka ga dama ai za mu kisace musu ƙasa, za mu wato jirkice musu ƙasa. Aw nusqit alaihim kisban, koko daga saman ma sai mu kaɗo musu, mu ƙillo musu wani yanki, bisu kuni sini wa wata haƙiɗatan, wani yanki mina sama, daga sama. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a, fil af'ali salasati, a cikin faɗin na fillai uku, bil ya'i, da ya'i, iya sha'a aw yusqit, haka iya sha'a aw yusqit alaihim min sama'i can awalan ila ma ba da ya ce fi laigu milar ali inna sha'in in ya sha'a ya kasib aw yusqit. Waɗannan har su guda uku dukkan su ana iya sa yayi. In ya sha'a, idan Allah ya ga dama, ya kasib bihum Allah, zai kinsace ƙasa da su, aw yusqit alaihim kiswan, ko jeho musu wani yanki, a yanko wani yanki na sama, daga sama a jeho musu, ko na sama ko wani abin da aka ga dama na azaba. Allah ya kiyaye mu. Min sama, daga sama. Inna fi zalika mar'i, hakika a cikin wancan ka abin gani, la'ayatan, akwai dalilan gwadi, li kulli abdin, ga dukan bawa, munibin, mai komawa ga Allah, raji'in ila rabbi, mai kowa ma zuwa ga ubangijinsa. Wannan tadullu daga gwadi, aya tadullu gwadi ala qudratin lahi, ga ƙudurar Allah, ikon Allah, alal ba'as, ga ainihin tada mutane, shine tashin alƙiyama, wa ma yasha'u, da kuma abin da Allah ya ga dama, abin da duk Allah ya ga dama shi na iya yi. Su bar ganin haka. Wala qad atayna Dawuda.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad atayna Dawuda minna falala ya jibalu awwibi ma wa tayra wa alanna lahu alhadid. Wato wala qad atayna Dawuda minna falala, wato Allah ya ce hakika mun ba wato Dawudu falalan, wato falala min nata daga gare mu. Falala abu ne mai yawa, kowane annabi Allah ya keɓance shi da falala, amma wala qad fallanna ba'alahum ala ba'alin, Allah ce hakika mun fi ta sashe suka sashe. Wannan kenan. Amma kowane annabi Allah ya bashi walala. To shi daga cikin annabawan da Allah ya keɓance da walala shine annabi Dawudu. Allah ya bashi nubuwatan, babban falala, ya bashi annabta, wa kitaban, ya bashi littahi, sannan ya bashi ƙarfi, ya bashi kyawun sauti, ya bashi hikima. Ga sunan dai abubuwan da Allah ya shirya masa da yawa da yawa da yawa cikin abubuwan da Allah ya shirya masa. Amma Allah ya ce cikin wannan, wa kulna, muka ce mai, har ma cikin abin da muka bashi, wa kulna, sai muka ce ya jibalu, wato saboda mun bashi kyakkyawan sauti, ya jibalu, ya ke duwatsu, awubi, wato ki rangwada, irji'i, wato ki komo ki rangwada, ma'ahu, tare da shi, bi tasbihi, tasbihi, ma'ana ki bi shi ga tasbihi. In yayi tasbihi, duwatsu ku karɓa, kuma ku yi tasbihi, ku koyi da sautin sa. To ya samu wannan mu'jiza, idan shina tasbihi kana jin duwatsu na kama suna tasbihi, kana jin tsuntsaye na yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan aiki na mu'jiza, Allah na ba da wilaya wadda ka taka mu'jiza. Wilaya ma Allah na yi. Shehu Islami, wato sanda ya kai wata, sanda ya hau wata martaba, ya kasance inda yake cewa wa qultu la ilaha illa Allah Muhammadun arsalahu ilahu. Sanda ya faɗi wannan magana, lokacin da shi na faɗin la ilaha illallah nan, wato ba wani icce ko wani dutse ko wani abin da a kusa, shi ma kana jin yana faɗin la ilaha illallah. Wa fala minni sirruhu, zallan wannan lokacin ma Allah ya zubo mini wani sirri nashi. Wannan lokacin ba wannan, wallahi da mutum da aljani da dabba ko jamadi ya zo wurin shehuran nan sai ya la ilaha illallah. Wannan ba abin musu ba ne, karama ce ta waliyai. Auliya karamatul la tunkaru, waliyai suna da karamomi waɗanda ba a musu. Su maddu'a naf'uhu mu'athiru, Sannan addu'a shi ma amfaninsa mai tasiri ne, ana yau da gobe za a ga mamaki. Duk abin da ya dame ka in baka da karama, na ce ga addu'a. Eh, na ce kai ta addu'a, roƙi Allah, komi taho Allah, komi na Allah, komi dawai Allah, to komi kaka je Allah yi ta yi, za ka ga mamaki. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in baku. Sai dai kaga Allah ya maka wada ka so, kaga abin da wilaya, sai wilaya sai ga mu'una na yi ta hanyar addu'a. Aikin da wilaya sai a ce ai wilaya ta ina mu'una ce, addu'a ce na ce. Yanzu abin da wilaya za ta yi sai ga addu'a. Haka nan wilaya in ta zo ta ko a ƙara ƙanƙan da kai ga Allah, ita ko abin da mu'jiza kai sai ga wilaya na ta yi. A yi tashin mamaki. Eh, a tashin mamaki. Shekaran jina muna bayani, akwai waɗanda ma Allah saboda yarda ya ba su ilimi laduni da gare shi zuwa gare su babu shamaki, ba wani wanda gita, ba wasu Jibrilu aka aikowa ba su shi kawo sako, to su daga Allah zuwa gare su, har ma ba ko annaba. Na kawo misalin Hiliru, ai ba ko annabi ba ne, amma Allah ya ba shi ilimi da gare shi zuwa gare shi laduni, har an ka ce ma annabi kuma manzo kuma ulul asmi ya je wurinsa ya nemi ilimi, in ji Allah. Saboda haka ba abin da addawa yana ga Allah ba, eh, ba abin da addawa yana ga Allah ba. Wa ba na minni sirruhu wala ya qasiduni ma araba Allah samad, in ji Shehu. Allah ya sa mu dace. Wa daira, haka nan Allah ya ce mun hore ma Annabi Dawud tsuntsaye bin nazbi a ɗairu a ɗafan adafi ala mahallil jibali, wato ga mahallil jibali din, ya jibalu, kun san duk abin da ar muna da kowane iri na mahalluhu annazbu, ƙa'idan muna da kenan, mahalluhu annazbu. An lura, ya jibalu mahallin taminana marhu'un wa mahalluhu annazbu, mawdi ala lami hi mahalli maza hi mahallin raf'in bi ada'u ani ada'ul jibala, ada'u aljibala, kaga mahallin ta nazba. To shi na aka ce nan wato bin nazbi na nazba adawan adafi ne ala mahallin jibali, ga mahallin can na jibali duwatsu shine nazba. Ai wanda aunaha, wato muka kira ainihin tsuntsaye, ita ma muka yi mata umarni tusabbih ma'ahu, ta ci gaba ta tasbihi tare da Annabi Dawudu. In yayi tasbihi su yi, in yayi tasbihi su yi. Wa alanna lahul hadid, shi na daga cikin falalar da muka bashi. Kuma ga wani ƙari, Allah ya ce kuma muka hore masa alhadid da bakin ƙarfe. Wa kana ya kasance ya zamo fi yadihi ga hannu ne kal ajini, kamar kullu ga mai damu. Mace idan ta samu kullu ta kama damu ana sa ruwa shina taushi har dai akwai hulawa, shina mirɗawa haka, to shi ma haka shi kare kai mai. Wa kulna muka ce masa a ni'imar sabigati.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Wato shi Annabi Dawudu alaihi salatu wassalamu wani ko daga cikin manzanni annabawa babba ne ƙwarai, sannan mutum ne wanda suke duk abin da suka yi haka ake son kowane bawa, kowane bawa kada shi amince. To duk wato mutum na wanda Allah ya ba kyawu, Allah ya ba shi sauti, Allah ya ba shi ƙarfi, Allah ya ba shi hikima, saboda haka kowa ya yarda da shi. To yaddan nan da aka yi da shi, shi ko sai ta hana ma yadda da kai ne, sai ya zan hankali shi bai kwanta ba. Duk inda ya ga wani mutum kamar bako mai alamar kirki da dattijantaka zai keɓace da mace, kai malam, do Allah ko ka san Dawuda? Ce wallahi na san Dawuda. Do Allah me ahali ne? Do Allah me illa ta? Ce wallahi bai da illa, ai mutumin kirki na, kaji kaza shi kai, kaji kaza shi kai, kaji kaza shi kai, bai hito mai hanyar da zai gane shi na. Sai ce to shikenan, amma duk hankali ne bai kwanta ba. To sai ran nan Allah ya jarabe shi, ya turo mai mala'iki Jibrilu, ya ce Jibrilu shi zo wajensa. Sai Jibrilu ya zo ya hito masa cikin sifar wani bawan Allah. Da gani ne sai ga wanga hankali ne ya kwanta da shi, ya kamata shi keɓance. Sai ya keɓance shi raba da jama'a. Ya ce malam ina yi masallama. Ya ce ya karɓa mai. Ya ce do Allah ko kana da labarin Wani mutum da aka ce ma Dawudu, ya ce, a Dawudu annabi Allah, ya ce ƙwarai ina da labari ne. Ya ce to Allah ko ka san halayen shi? Ya ce ƙwarai na san halayen shi, mutumin kirki na, shina da alhairi, shina kaza, shina kaza, shina da hankuri, shina da kaza. Ya ce amma matsala guda a gare shi, shina ci da iyali ne cikin baitulmalin talakawa. Ina shugabanni ma cewa a bar taɓa musu kuɗi, wai kuɗin gwamnati waɗanda aka kawo don a raba mutane, wai kuɗin wani na a bar ka taɓa min kuɗi, kuɗinka na, ai ba kuɗinka na ba, kai wahala a taka da ajiya da rabawa, kaga an raba da kyau. Kai shugaba, ina suke? An ɗebe mai kuɗin security, an ɗebe mai kuɗin ciyar da gida ne, an ɗebe mai kuɗaɗen masu gadi, an ɗauke mai kuɗaɗen ci da karnan gida ne, don cikin kuɗin mai talmali. To kun ji annabin Allah, duk wanda aka jagoranta suwa aka bashi mulki, aka bashi kuɗin mutane na talakawa, shi sani babu abin da Allah ciki sai na talakawa. In shi na da hanya, shi na da, in ya sa abin da kai shi na da hanya, duk abin nan da aka bashi shi mai suwa musu shi sadaka, ko samu abin da ya musu shi, in shi na da hali ya fi mai sauƙi. In babu wata makawa sai wannan, to shi ci gwargwadon buƙata ta yi, saura ce ya mai suwa. Ai wanda duk Allah ya ba mulki ya bashi komai. Duk wanda an ka ce duk gari ko duk local government ko duk jiha ko duk ƙasa tana ƙarƙashi ne, ai an gama mai komi, komi an gama mai, zai samu arzikinsa ko ina zai zo mai sauƙe na halal. To don me zai ci kuɗin gwamnati? Wannan mai talmanin kuɗin, ana nufin kuɗin gwamnati ba. Ya ce matsala ta guda Dawudu, cikin kuɗin gwamnati suka ci, cikin ka ci da iyali ne, bai da sana'a, bai da sana'a. Ina masu dariya mu ku yanka tashi, mu yanka tashi, kowa shi kama ka tashi, kowa shi je nemi hanyar cin halal. In kana son zuciyarka ta yi kyau, ka roƙi Allah shi amsa, ka yi ibada baka jin gajiya, to ka ci halal. Saboda haka in ko kai da ka ci baitul mali, da wuya ka ci halal, ko ka yi aiki tukur kan waƙa mutu, musamman baitul malin yanzu kuɗin nan kirmice na harajin komi akwai ciki, har yanzu dai da an ka har dai yanzu da an ka koma an ka kula da karɓar haraji, to harajin komi akwai ciki, akwai harajin halal ciki, akwai harajin haram ciki, akwai harajin amana ciki, akwai harajin habba hinu ciki. To sai kaka jama'a, musamman ma yanzu in ka lura da haka rakan mulki, dukiya yanzu dukiyar ƙasa ko ina waɗanda adda mulki su da ita. Da ko ga 'yan kasuwa aka san dukiya, 'yan kasuwa da 'yan kasuwa da 'yan kwangila, ba su 'yan kasuwa ba, da 'yan kasuwa da lebarori, don ɗan kwangila lebara ne, da gare su an kasan kuɗi. Amma yanzu kuɗi na ga masu mulki sai yaransu. Duk kowane gari, kowace jiha, kowace ƙasa, in ka tafi kana iske yaran masu mulki da matansu. Kwanaki nan wata ƙasa wani shugaban ƙasa ya mutu, an ka ce an kama mata ce da kuɗi dola biliyan 7. To ina mace wacce sana'a ta kai ta samu dola biliyan 7? Ka je wannan jama'a. To annabin Allah na wangafa, kun ji abinda Allah ya jarabe shi, komi Allah ya bashi, amma Allah ya turo mai mala'iki ya jarabe shi don shi nemi sana'a. Sai ce komi ya yana yi, amma matsala ta guda, yana ci da iyali ne ga baitul mali, bai da sana'a yi. Shi na faɗin wa gabgana ce malam na gode ma, kai dai ka faɗa min gaskiya cikin waɗannan sare da su. Sai ɗaya rabu, shi na rabuwa da shi sai ya koma, ya tuɓe ya koma ma Allah, sai tuba, sai tuba. Doriko tsuntsaye a kewaye da shi, da dabbobi da mina na iya tasbihi su in da aljannu da komi komi ya su yi, amma sai ɗaya ga sun wace. Amma ran da ya dawo ya koma ya nace ya koma ma Allah, sai Allah ya aiko mai wani ilimi na hikima. Wa allamnahu san'ata labusin In ji Allah. Mun ka koya masa, in ji Allah, mun muka koya masa, muka sanar da shi san'ata labusin, sana'a irin wagga ta abin sawa, sulke. Sai zan shi a farko wanda ya ƙara saka sulke. Allah ya hore mai ƙarfe, ya dinga samun ƙarfe, shina narka shi, shina juya shi da hannu ne wanda shi so, ba sai ya sa wani abu ba. Shi kama shi murka shi zobe shi aje, shi kama shi murka shi zobe shi aje, shi kama shi ja shi tsawo shi kace shi zobe shi aje. Sai ya tara sai shi ɗoro, ko shi na kama ga shi na buɗewa shi na haɗa danga, shi kama shi buɗe har shi riga da hulla duk ta sulke, shi yi ta asa har tana ja ƙasa. Duk inda an ka halbo ka da kibiya ko wani abu ya taho nan ga ƙarfin nan zai tsayi, bai taɓa jikinka. Wa allamnahu san'ata labusin lituhsinakum ko
Labusin lakum lituhsinakum min
min ba'sikum wa hal antum Wa hal antum shakirun, inji Allah.
wa hal antum shakirun.
To ku ji wannan, haka Allah ya mishi, ya zo ya dinga wannan sana'a. Shi a farko wanda ya fara wannan sana'a, shi na yi ya kai fage, in ma ya yi sai sheta wato dinari. Akwai wanda suka yi ta manya, sai ya sheta dinari 4,000 ko dirhami 4,000. In ya sai sheta dirhami 4,000, waɗannan 4,000 da ya sai suwa, shi ci 1,000, shi sarka 1,000, shi aje 1,000 bisan haka dai suka rarraba su. Amma shi bai da abin da zai aje maka ne. Shi sarrafa 1,000 ga bukatun bayan Allah. Haka ya dinga yi, haka ya dinga yi, haka ya dinga yi. Saboda haka kowa shi nemi sana'a hannu, kowa shi nemi sana'a hannu. Kana, manzo Allah ya ce, kana nabiyu Dawuda ya kulu min kasbi yadihi, ya kasance shina ci daga ainihin tsiwar wurin hannunsa. Saboda kowa ya samu sana'a. Wata rana wani mutum daga cikin can na cikin sahabbai, wani sahabi na ya hito, sai Sayyidina Umar ya gamu da shi. Yana tahiya ya riƙo rogo. Dama ka san rogo shiga rai gare. Ya riƙo rogo ne haka, shina tahiya, shina murna. Sai Umar ya garci aka yi rogo na ce, rogo na ce, min bai ware tambaya ta ina ya samo shi ba. Sai ya ɗiba mai, sai dai kallo mai, ko da ya kalla, Umar ya kalla, sai da ya karya, ya tauna, ya ruguza, ya ruguza, ya haɗa haka. Sai koma ya tauna, ce, ah, shi kai wani haka, ina ka samo shi? Ya ce, wallahi wani na wata lura ta sama ya faɗa min, ni je ni karanta mai Fatiha. Ya ce, ah, sai ya ah, sai ya sa hannu ne, sai amma shi ya ce, na aza ko zuwa kai faskare, na aza ko aikin hannu kai, kan wahala ka samu kuɗin nan. Ba ya ce ba halal ba ne, a'a, shi gare ba a wahala ba, ba kabi na da hannu ba. Bai ba yin, ba ka karanta ma mutum Qur'ani ko Fatiha ko wani abu ko ka rubuta mai sha, in an ka baka halal ɗinka ne, amma bai kai kamar wanda ya faskare in ce ba, bai kai kamar wanda ya yi noma ya kai ga irin Alhaji Kabir Ali, ya kai ga shinkafa yanke sai suwa ba, ya yi mata wahala, ya taɓa ruwanta, ba daidai kuke ba. Saboda haka sai ya ama ya ce, wannan da ci nawa cikin in biya ka? Ya ce, ya ce, a sai na biya ka. Ya ce, to ba abin da ka ba su, sai ɗaya bai wani abu ba shi madadin abin nan da ya ci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da kyau, wato khairu malul mar'i min kasbi yadihi, yana da kyau fiye dukiyar mutum ta zam daga tsiwar wurin hannunsa. Duk mutumin da ya zo ya samu abu ya shuka, ya ba shi ruwa, abin da ya lilliniya, ya yi ‘ya'ya, ya yanko shi, ya ci shi, ya ci halal. Saboda haka kowa ya samu sana'a ta hannu wadda kaka wahala, ba wadda aka mulmuli kuɗi a kama banza ba. A wahala, kar ka damu da ai dariyarka, kai dai ka yi ƙoƙari ka ci halal. Allah ya sa mu ci halal. Allah ya sa mu ci halal. Allah ya sa mu ci halal. Animal sallah Allah madaukakin sarki ya ce mai ka aikata minhu, wato daga ƙarhin na sabigatin mai cikakkar saƙa, shine duru'an surke, kawamila cikakku, ya durruha labisuha, saboda kyawunsu da cikansu da haɗuwarsu, labisuha wanda ya sanya su, ya durruha na jan surke ɗin nan ana ƙarar ƙasa, mutum ya sa ta haka ƙasa, shina tahiya shina jan ta ga ƙasa, amma ba ta kacewa, ba ta kwancewa, lafiya lau, kuma ‘yan halboshi ba a samun jiki ne, sai dai tsaya ga zoben nan. Kaga iyakar abin ga, an ji Allah. Wa qadir, Allah ce mai ka daidaita fi sardi, wato ga narko shine sakata, Ai nan duru'i ga saka nan ta surke, wato ila an ce lisani a haga mai ainihin saka surke, an ce suna ne Sarradun, an ce suna ne Sarradun, wai mai sarrafa ƙarfe, shi mai sai zobe, shi mai sai surke, Sarradun kenan. Ai Allah ya ce mai a hisar nan, ai ij'alhu, ka sanya yashi bi haisu tatanasabu halquhu, wato bagiran da ya zan halquhu zobensa tatanasabu ka dacewa ta ko wani kasa inda kasa shi ya zan yaran daidai, shi a tanasubi zobensa, zoben nan da aka ai zobe na aka yi, sai ai zobe zobe sai a zo a haɗa su. To wannan zoben nan nashi, wa amalu, ku aikata, ai ala Dawuda, ya ku ƴaƴan Dawuda, ku aikata ma'ahu tare da Dawuda salihan, aiki mai kyau. Inni haƙiƙani basirun, mai gani nake, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Wa ujazikum, ina sakan ka muku, bihi, da shi. Allah ka saka mu da alheri. Wali Sulaiman riha. Ya sa ta. To abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma, Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu Dar Salami haka nan. Allah muna roƙonka ka biya dukan bukatunmu, ka biya dukan bukatun ƴan uwanmu, ka biya dukan bukatun masoyanmu, ka biya dukan bukatun waɗanda suka roƙi mu su addu'a, maza da mata da mai da suke. Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alhairin da aka samu ciki, Allah ka muna arzikin samun sa. Allah ka muna arzikin samun sa. Allah ka muna arzikin samun sa. Sannan muna roƙonka Allah ka ba mu ƙarfi da ƙuwa na tsayawa mu yi ibada don neman yardarka a cikin wannan wata. Muna roƙonka Allah ka karɓi ibada mu. Allah ka samu zama cikin waɗanda za ka ɗeutawa a cikin wannan wata. Allah ka ɗeuta mu a cikin wannan wata. Allah ka ɗeuta mu a cikin wannan wata. Allah ka raba mu da abin da ka raba mu da kai. Allah ka kusatar da mu ga duk abin da ka kusata mu zuwa gare ka. Ubangiji muna roƙonka ka shirye mu, ka shirya mu da ƴaƴanmu. Allah ka shirye mu, ka shirya mu da ƴaƴanmu. Allah ka shirye mu da ƴaƴan musulmi duka. Allah ka kyautata mana imanin mu, ka gyara halayen mu, ka kore mu da bakin cikin mu, zahiran wa batinan. Allah wannan ƙasa ta mu da ka aje mu, Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya cikin ta, ka ba mu kwanciyar hankali cikin ta, ka ruha mana asiri cikin ta, fitinnun da a cikin ta da musibobi duka Allah muna roƙon ka Allah ka yi mana maganin su. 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 Shugabannin da ka jare mu a cikin ƙasar nan tamu da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka ƙara taimakon su. Marasa kirki kuma Allah ka shirye su, ka kama hannuwansu, ka haza su ga abin da zai amfane su, shi amfani jama'a. Don kadarin Annabi Muhammadu, don girma Alƙur'ani mai tsarki, don girman wanda an ka saukar da Alƙur'ani, don girman bayanka waɗanda idan ka dube su shin kwanta. Allah muna roƙonka da alfarma Alƙur'ani mai girma, Allah ka yaye mu kowace damuwa. Allah ka yaye mu kowace damuwa. Marasa lahiya mu duk inda suke, Allah ka ba su lafiya, gida ko asibiti. Masu lahiya mu kuma Allah ka ƙara ba mu lafiya. Allah ka yaye mu kowace irin damuwa. Da mana gada muka saurare, Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ita mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka kawo muna ruwan sama da na ƙasa masu yawa masu albarka. Ka ba mu ƴaƴan itace da ƴaƴan dabbobi da abinci masu yawa masu albarka. Don girma Alƙur'ani mai tsarki. Ubangiji Allah ka kare mu, ka kare muna. Allah ka kare muna imanin mu. Yaran mu da almajiran mu Allah ya musu albarka. Yaran mu da sauran dukan yaran musulmi waɗanda a bisa ga hanya ta ilimi na zamani da na addini, dukkan su Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗe ƙwaƙwalwarsu, ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Don girman Annabi Muhammadu, don girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman Jibril da ya saukar da Alƙur'ani, don girman bayinka waɗanda idan ka dube su kwanta. Allah muna roƙonka kowace damuwa ka yaye muna. Allah ka mana yadda muka so. Allah ka daɗa muka mai da muka so. Allah ka ba mu abin da muka so. Wannan aiki na alheri bayinka da suka taimaka mana cikinsa, dukkan su Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya bukatunsu zahiran wa batinan.
Ka tsare su tsaro na alfarma, ka yi musu yadda suka so, ka daɗa su kamar yadda suka so, ka ba su abin da suka so duniyar lahira. Waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah muna roƙonka, Allah ka biya bukatunmu da nasu, bukatunmu da mu da suna alheri duka Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna, don girma Alƙur'ani mai tsarki. Ya Allah, dukkan taron mu na namu muna da bukatu ka sani Allah, muna da bukatunmu na game, muna da bukatunmu na ɗai ɗai kowace kowane wanda yake banta da su, Ubangiji Allah dukkan suka biya muna. Muna da hamma waɗanda Allah ba mu san su ba, kai ka sani, dukkan su Allah ka biya muna su. Na damuwa Allah ka yaye muna, na alheri ka bamu, na sharri ka juya ka mai su alheri ka biya muna, don girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman wanda ya saukar da Alƙur'ani, don girman wanda an ka saukar ma Alƙur'ani, don girman bayanka waɗanda idan ka dube su kan kwanta, don girman bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawamil mulki wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Malam, Allah ya saka maka da alheri, Allah shi ƙara taimakonka, Allah ya ƙara maka hikima da basira da ilimi, Allah shi ƙara raya gidanka. Allah ramma, muna godiya, Allah ya saka maka da alhairi. Dukan munan Allah ya saka ma kowa da alhairi, duk wanda ya zo nan Allah shi bai buƙata ta. Allah muna roƙonka, abinda aka samu cikin wannan wata da ɗiyautawa da falala da rahama da gafara, Allah ka sa muna ci wani suka dace, Allah ka sa mun dace. Su kuma marigayenmu dukansu Allah shi gafarta musu, mu kuma Allah ya ba mu jinkiri mai albarka, shi ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Fitinu a cikin ƙasar ga Allah shi muna maganin su. Abubuwan da malai ya roƙa mu dukansu Allah ya karɓa muna. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.